English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate domin ƙarin bayani.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa alakare mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona.
Tarabiye tarabi.
Gaskiya ko gaskiya baba, ko gaskiya gaskiya baba, da kanina ne wallahi sai na kama shi na zane shi. Haba da Allah.
Garzali, Garzali, me yake damunka?
Haba da Allah.
Me yake damunka? Ranka a ɓaci akan mahaifinka? Mahaifinka ne fa.
To yanzu shikenan dan mahaifina ne sai a tsaya a zuba masa ido ya ta zuba wa da mutane mutunci? Ba daidai ba ne wannan.
Amma ka fi kowa sanin halin mahaifinka. Akan wannan abun ma bai kamata ka ɓata ranka ba. Ka zauna ka ɓata ranka, ranka ya ɓaci a banza a wofi, shi yana can yana damuwansa. Shi fa mahaifinka, bari in gaya maka, ba abin da ya dame shi da abun kunya. Ba abin da ya dame shi. Wallahi inda hali ma abun kunya selfie zai yi da shi. Ni tun kafin na shigo gidan nan nake ganin haka yake. Ni ma kaddara ce ta kawo ni. Don haka kai ma addu'a zaka mishi. Su da za su tara mutane fa suke yi. In sun yi abu, abun kunya ne, amma a tafa musu a ce sun burge. Ka mishi addu'a kawai. Ba abin da ya fi addu'a.
To addu'a, mu da ba makaranta muka yi ba. Addu'a ai ta 'yan makaranta ce ai.
Ka ji ko?
Shine ai.
Ka ji ko?
Mai unguwa, Mai unguwa.
Ba wata addu'a da zan yi. Haba, wannan irin abu ne? Yanzu ki duba yana ƙanana 'yan mata, sai ki ga baba yana wasa da su, har da 'yan nan makota.
Mai unguwa.
Wannan irin abun kunya ne? 'Yar ƙaramar yarinyar da take nan nan fa ya zo na yana wasa da ita ba. Yarinyar tana mana rashin kunya. Yanzu in banda yayi wasa da ita za ta yi mana haka?
Ba za ta yi ba. Amma ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba fa abun ɓacin rai a ciki.
Mai unguwa.
Ka yi haƙuri, ba wanda bai san halin shi ba a garin nan. Amma dai abin da yake yin addu'a ce, ba abin da ya fi addu'a. Amma rashin adalcin yana yin yawa.
Mai unguwa.
Yawwa.
Mai unguwa.
Ba mutunci wallahi.
Mutunci wandanta. Ai nace mutunci wandanta.
Ban gane wandanta ba.
Yanzu ke da kai saboda baka da mutunci. Har ku zo ki tsaya da yaron ni kuna gulmata ko? To ku da Allah.
Wannan gulma ne? Wannan gulma ne? Kai abin da kake yi ya kamata? Kai abin da kake yi ya kamata? Anguwa ga baki ɗaya kowa hiranka yake yana gulman ka. Yaro idan ya wuce a dunga nuna shi da baki ana ce dan gidan wani, kai daidai kake mishi ko adalci?
A gaya min me nai, a gaya min me laifi na.
Baka san laifinka ba.
Ban sani ba, a gaya min laifi. Har kuma za ki ce min wani wai ba ni da mutunci.
Mai
To a nuna min inda mutuncin yake in kamo tsina ne matsirara.
Wa iyazu billahi.
Wallahi sai ne matsirara wallahi.
Wa iyazu billahi.
Saboda in ina tsaya ma sai ya zama abin rigima.
Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi.
Zan maka wulakanci wallahi, gona zan kara saboda kai.
Mai unguwa.
Kuma ki ji tsoron Allah.
Mai unguwa.
Mai gida kenan. Ma ga mai jin tsoron Allah ni da kai.
Ina Gwaggo take?
Tana ciki.
Gwaggo tana ɗaki ko?
Mm, tana ciki.
Gwaggo tana
Allah ya shirya ka. Tana ciki.
A dangina na uwata ba wanda ya taɓa goge. Ubana ɗan sholi ne, ni kwa gani na taɓa gangar maza.
Na yi abun kunya, ba gangan maza ba, komai ma za ka taɓa.
Sai gafara nan da Allah can. Kanki ake ji ma lokaci ya faɗa rijiya.
Allah ya shirya ka ya ganar da kai gaskiya.
Zo da Allah.
Mami.
Yaki.
Baran zo ba wallahi.
Yaki na ce. Ɗau kwano ki samu mara ta tuwo.
Ban yi ba.
Mara ta tuwo.
Na ce ban yi ba.
Ki samun mara ta tuwo.
Kanka ake ji.
Mai unguwa.
Ya? Ina kika samun yar muna? Yar muna da taba kulli na. Taba kulli. Yar mo kika samun kika ɓoye mu. Ɓarauniya ce ke. Kina ɗauke min yar mo kina ɓoye min. Rosuman ɗina mai dagi kina ɓoye ba. Sai na kama ki wallahi.
Ba abin da zaka mun. Wallahi ba abin da zaka mun. Ni na dogara ga Allah. Ba abin da zaka
Allah ya kawo ranar da zan yi 'yan zuke-zuke na, 'yan zuke-zuke na zo gidan nan yi wulakanci. Sai na liba kafa ta a randa wallahi.
Mai unguwa.
Ki ci gaba.
Alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatan mai unguwa.
Inna.
Mai unguwar mu dan gado.
Yaya?
Ba faɗan haye ba.
Inna, yanzu dan Allah haka za mu ci gaba da zama a ƙauyen nan? Ana muna shagube saboda abin da mahaifinmu yake yi.
Ai tunda na yi haƙuri, mahaifiyarsa ta yi haƙuri, kuma haƙuri ya zama muku dole.
Inna, haƙuri fa yana nufin abun ba shi da ranar ƙarewa. Yanzu haka za mu zuba ido baƙin ciki ya kashe mu?
Tunda bai kashe ni ba, bai kashe mahaifiyarsa ba, kuma ba zai taɓa kashe ku ba. Ya zama dole ku ji ku ƙi ji, ku gani ku ƙi gani, ku toshe kunnenku da duk wani gorin da za a muku a ƙauyen nan.
Fatan mu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar
Wannan cibiya mai albarka ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'ummar garin Jos da kuma mutanen jihar Bauchi cewa ni Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na gargajiya ta Alhikima Medicine, zan zo cikin garin Bauchi ranar 5 ga watan 12, inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya ni da kaina na kwana 3, tun daga 5 ga watan 12 har zuwa 8 ga watan 12 a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Dama ce a gare ku mutanen birnin Jos ku same ni a cikin garin Bauchi domin karɓar magungunan Alhikima a hannuna ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Bauchi za mu tafi cikin garin Gombe, inda za mu fara aiki ranar 10 ga watan 12 zuwa ranar 17 ga watan 12 da izinin Ubangiji a cikin birnin Gombe, a nan unguwar Federal Locus, kudu da masallacin Habu Ma'azu, inda zan gudanar da aiki na tsawon sati ɗaya. Ga duk wanda yake fama da jinya Ko yake fama da larura, ko da ya yi magani, ya yi magani bai samu lafiya ba, ya zo cibiyar Alhikima. Za mu ba su magani da izinin Ubangiji. Kuma muna aika maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a nan Najeriya da Jamhuriyar Nijar, musamman Maraɗi, Yamai da kuma Tawa. A nan Najeriya, Maiduguri, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto da sauran manya-manyan birane na Najeriya. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A harkar noma a inganta. Idan aka ce hukuma ta turo da taki, a samu manoma kwatsa kuramar taki.
Sosai.
Su ma matasa ba su damar To in dai da wannan zaka ga an samu ci gaba.
Jan gashi jan suya. Jan gashi jan suya mai daɗi.
Zaka ga an samu ci gaba.
Wannan haka yake.
Amma in dai babu tsari na Kai mai su ya kamai nama.
Sai nama mai kyau. Jan gashi jan suya.
Mai unguwa
Ka san rashin cin nama matsala ce a wajen al'umma.
Mu ɗan gado.
Idan ba ka cin nama, ko magana kai sai ka ga ana ta tabu da kai.
Ai shi yasa kake.
Sauke, sauke, tsire ne ko gurasa ce? Tsire ne ko gurasa ce?
A kaji ne kuma duk da tsire.
Yawwa, kaza ce ko? To miƙo min tsinke guda. Jar miya kashe kuɗi kenan. Miƙo min wannan gani.
Mai unguwa fatanmu mai unguwa.
Nama ne mai kyau.
Unguwar mu ɗan gado.
In dai kaza ce aka samu.
Ba ɗan haye ba.
Yakwa. Haba yaro. Ka iya nama. To amma kuma kamar kana nema ka ɓata rawarka da shegen tsalle.
Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Unguwar mu ɗan gado ba
Bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Yanzu saboda tsabar almundahana, tsiren kazar ma sai an masa wulakanci. Wannan naman makonsa guda a tsinke. Makonsa guda a tsinke wannan nama. Mako guda ga naman ka nan. Hukuncin da za mu ɗauka a kanka saboda mu taimaki hukumar lafiya, za mu kai ka gidan yari a yi maka mugun ɗauri.
Haka yake ne. Allah ya taimake.
Za ka ga tsiya. Ni za ka bujuro da lalata ko? To ku rabu da shi.
Allah ya taimake ka.
Ka rabu da shi.
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri ranka ya daɗe. A yi haƙuri.
Kai shiru.
Wallahi ba zan ƙyale ka ba.
Kaga irin waɗannan su ne masu algus a cikin al'umma.
Ba baka ma sani ba.
Ku ɗauko kwantan nama mako 2 ku zo kuna sayar ma da mutane don baka da mutunci. Duba idan shi. Kai!
Saboda kai baka tsoron Allah, an barke da amai da gudawa, kai shi kenan haka kake so ko?
Ka yi haƙuri yallaɓai.
To shi kenan, wannan ba za a ƙyale shi ba. Samun na jaka 5.
To.
Ɗaura min na jaka 5.
To.
A duniya ta man duniya na ta maliki wa Madina, ina son nama. Amma a nama ina tsoron gumama. Yanka da sauri. Da nama, da kaɗanya, da magariya, da kurna. Duk ina son su. To amma ina tsoron gumama.
To yanzu Allah ya taimake ka.
Eh.
Ta ya za a yi a ba mai nama kuɗi bayan nama ta yi mako 2?
Kada mu da shi.
Wa'annan gurɓatattun masu nama a cikin al'umma bai kamata ana tausaya musu ba.
Kawo.
Kar ka ba da ko sisi.
A'a, ka rabu da shi. Bi ko mana.
Allah mai unguwa, ba mutuncinka ba ne. A matsayinka dan bai kai baka san
A yanzu abin da zami.
Kai baka san mai unguwa ba ne,
Yanzu abin da zami.
Ranka ya daɗe, kuɗin fa.
Wani Kai shiru.
Wanne kuɗi? Kai! Wannan naman fa gumama ne, na yi haka ne don mutum ya ka cinye shi. Ya samu ya ƙare ka buga sabo.
Kyale shi mai unguwa ta nemi.
In ya ƙare ba, ba sabo za ka yi ba.
Kyale shi kai.
Wannan da hukumar lafiya za ta yi karo da shi, harbe shi za ta yi.
Sosai.
Harbe shi za a yi.
Har ka tambaye kuɗi. Hattara a gaban mai unguwa.
Ka rabu da shi.
Nan a jikin mai unguwa ba ma bari irin ku.
Ami ya kuri, ami ya kuri mutum ya ka cinye shi.
yara. Naman ma Allah sa ba mu ka kawo mishi ba. Kai ɗin nan daga ganin.
Samo igiya ka ɗaure min shi da Allah. Samo igiya ka ɗaure min shi.
Ta tashi ka.
Ko ya ƙara mana nama.
To bari in ƙara muku.
Ƙara nama.
Saboda ni in kai ma in kai ma in kama mutum.
Eh, A'a, ha ƙara min nama.
Zan kai ma.
Ya ina faɗa kana faɗa ne.
Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado Ba faɗan haye ba, dukar karar mu an san asalinsa ba zuwa ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba, zakin maza tsayayye.
Ka taɓa bana sai ɓata ma ciki.
Ba yawa.
Wannan samo igiya ka daure, daure min shi.
Jakar gidanku. Kuɗin Kaniyar ɗauki wa kar ka bar gurin nan.
Ka rabu da shi.
Bari in ɗauko igiyar nan. Na ga wanda ba shi da mutunci.
Ɗauko igiya ka daure shi, daure min shi.
Bari mai rashin Tashi ko ka tashi ko in raka ka da
Daure min shi. Daure min shi. Daure min shi ka kai min wannan. Wallahi sai ne maganin ka wallahi.
Allah ya huci zuciyarka.
Dan iskan banza shashashan wofi.
Allah ya huci zuciyarka.
Fatan mu mai unguwa.
Amin, amin. Yanzu abin da za mu yi da kai, ni zan shiga gida. Kafaɗa ta ce take min ciwo wallahi.
To ai na ɗauka za ka cire min nawa.
Wallahi tallahi kafaɗa ta ce take min ciwo. Jeji nake kaman ba zan tashi ba. Ka yi haƙuri da Allah. Ina so ka ke min biyayya kafin Allah ya ba mu wannan shugabanci na wannan na mai unguwan nan.
Allah ya taimake ka. Ai ka samu. Ai ka samu.
To shikenan.
Ai haka ta nemi.
Ban gane za a yi haka ba.
Ni lamarin yana bani mamaki wallahi a garin nan. Wai mahaifina wai a ce wai zai ƙara aure, kuma abin takaici wani ƴar ƙaramar yarinya. Yarinyar nan Sadiya, 'yar gidan sarkin noma. Haba da Allah.
Wai kai dama baka san da wannan maganar ba? Maganar da duk gashi nan yawo take a gari, kowa da kowa ya san ta. Na tuna na ɗauka tun kai ka riga ma ka san da zancen, sai yanzu ka sani.
Abu maganar kowa ma ya sani a garin nan?
Wannan ba baƙuwar magana ba ce.
Amma kai munafiki. Wallahi tallahi munafiki ne, ka ci amana ta. Duk yadda muke da kai amma ba za ka iya tarata ka gaya min ba.
Ai abin da isa abokina gani ne maganar nan ta fito daga cikin gidanku a ce kai baka san ta ba. Ai abin da ba zai Ai gudun kar ka ce munafikin shi yasa na dane shi.
Ni ban san ta ba, ban san ta. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Wannan ba daidai ba ne. Da Allah kawai kai harkar kamar ni ne. Ba a
To kai haƙuri. Ni amma na yi tunanin ka sani abu daga gidanku.
A to daga gidan mu an gaya mun? Yanzu ba shi ne na zo nake gaya ma ba.
To ai kai ne babba a gidanku. Kai ne babba a gidanku.
Kana tare da mutane suna cin amanar ka.
To shi kenan dai kai haƙuri, amma dai wannan magana kowa ya santa. Haka za mu yi haƙuri mu karɓi wannan lissafi da izo mana a haka. Ya za mu yi? Haka za mu haƙura.
Mai unguwa, mai unguwa.
Allah ya ƙara lafiya. Ai wannan fitowar da kai mai gari shi kanshi ai kuzari ne.
Gaskiya ne.
Ai kaga kwana biyun nan da yake fitowa jikin alhamdulillahi, amma lokacin da yake gida abun sai addu'a. Ai kaga kwana biyun nan da yake fitowa jikin alhamdulillahi, amma lokacin da yake gida abun sai addu'a.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi yana jin jiki.
Amma ka kalle shi za ka ga ya samu lafiya kwana biyu. Shi ne ya ba shi ƙarfi har ya fito ya zauna.
Alhamdulillah. Sannu. Sannu.
Ni da na Rasulu ne da mutane kabir.
Wato dama akwai wata magana nake so in ɗan yi a matsayinmu na manya. Duk fa abin da za mu yi, idan aka ce ita rayuwa ta ɗan adam, kamar maganar da liman ya faɗi shekaran jiya.
Mai unguwa.
Wato maganganun da
Mai unguwa alabaka mai unguwa.
Baiwa Allah, lafiya ki zo ba sallama ba komai?
Garzali na zo nema.
Ya je komai sallama?
Mai unguwa.
Kin ji ko? Kawai ki zo gandan gandan gandan, kawai mu kanki a tsaye. Ga ki da kamala ta hankali, amma ki faɗo cikin mu kawai gudanar ne ba. Me ya faru?
Garzali ne, ban san abin da ɗana ya masa ba, ya dalla masa mari.
To nan ba a fadan Garzali ba ne, sai ki shiga gida ki neme shi.
Kai, mu je.
Mai unguwa. Mai unguwa alabaka.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Ka ci gaba da haƙuri. Ka ci gaba da haƙuri.
Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba.
Lafiya baiwa Allah.
Suna na Tsigala, wadda kowa ke tsoron rigima da shi a garin nan. Ko shedan a waje na ya koyi makirci.
Me ya faru, me aka miki?
Yaronki ya samu ɗana ya dalla masa mari, don haka wallahi tallahi ba zan yadda ba.
Baiwa Allah, da kin yi haƙuri.
Kar Allah ya sa ki yadda din, kar Allah ya sa ki yadda duk abin da zaki ki. An taɓa yaron, an taɓa shi din.
Kai, kai, shine wannan?
Kwarai kuwa ni ne.
To wallahi tallahi sai duk abin da zai faru ya faru, wallahi tallahi duk abin da zai faru shi ne faru a gidan nan.
Ke da Allah sai da Allah, ke ƙaramar yar hau, na fi ki hau, na fi ki rashin kunya. Yaron ki ya zo ya mana rashin kunya ki ce ba za a dake shi ba. Ko ke ce ki kai min abin da wannan yaron ya min, sai na gaggaura miki mari.
Ni ka zaga?
Ke ba za a.
Kin ga bewa Allah, abin duk bai kai ga haka ba.
Rabu da ita, dan hau ne ni ma daidai da ita. Ke ƙaramar yar hau ce, da hau ɗinki na fi ki, ke da ƙaramar mara kunya ce ke. Wannan yaron ni ne da ke shi da abin da zaki ki.
Ni ka zaga?
An zage ki, uwata ce ke?
To ba ni ka zaga, kaga wacce ka zaga nan.
Ke kin isa? Kin isa ki zage ta? Shi ma da kika gana da ke shi, ubana ya zaga. Ke kuma kin zagi wacce ita ce madadin uwa a gurina, saboda haka ba zan ƙyale ki ba.
Kamare ni?
Kwarai ma kuwa na mare ki. Saboda haka ki tattara ko matsanki da ke da shi, idan na ƙara ganin kuma a nan sai na tattaka ki a gidan nan, bari in gaya miki. Ki ɗauke yaran ki ku tafi da Allah, ki ba mu guri da Allah, mun fi ki rashin kunya a nan. Kina wani abin nan ki zo ki Allah.
Garzali! Biyo Allah, kin gani, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Kin ga biyo Allah, ki yi haƙuri. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da kun san halin mazan gidan nan da yaran su ma, duk da ba ku dinga biye musu ba wallahi.
Alabaka mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa.
Wato Yahuza, ka ga yadda difloman nan, kai ka je birni ka yi ta, ni ko yaƙi da jahilci ban yi ba. Wannan ne ya sa na janyo ka don ka taya ni bambance aya da tsakuwa.
Mai unguwa.
Ko ba haka ba ne?
Mai unguwa.
Yawwa. Sannan ina so ka gane wani abu. Idan Allah ya sa na zama mai unguwa, ni ba zan zuba rubabbun mutane kamar yadda baba ya zuba ba. Mutane zan ebo 'yan zamani wayayyu masu karatu kamar ka.
Mai unguwa.
Wannan shine.
Mai unguwa.
Sanin kanka ne kafi kowa sanin dalilin da yasa nake neman wannan kujera. Wayancan filaye da aka nemi baba sayarwa kamfanoni yaƙi, ni kuma zan sayar musu saboda ni ban ga amfanin yi wa 'yan gari baƙin ciki ba.
Mai unguwa mai jiran gado.
Na gode.
Wato tsofaffin nan namu ba su san mahimmancin zuwan kamfani karkara ba.
haka Ba za su gane ba.
Saboda duk ilahirin karkarar da ka samu cewa an kawo kamfani irin 'yan China nan sun shigo.
Wannan gaskiya, jajayen nan.
To wallahi alfarma alfarma ake samu.
Wannan gaskiya Ai duk lokacin da kaga jajaye sun shigo cikin mutane, to akwai ci gaba.
To ka duba wannan yankin na Nasarawan Eggon.
Eh, Nasarawan Eggon.
Da suka shigo gurin nan, da gurin nan ko jaki sai kai da kyar yake shiga layin nan.
Na gode ma.
Amma suna shiga.
Na gode.
Ji kake kawai suna buɗe musu hanya, har masu babura suna shiga ƙauyen. Shi yasa nake so ka zama mai unguwa.
Shi ne kawai. Kuma baka sani ba.
Saboda ka raya karkarar nan.
Ka san wani abu, ka san daga baban fa har zuwa sauran 'yan majalisar tasa fa gaba ɗayansu jahilai ne fa.
Ba dole ba.
Ai jahilai ne.
Ai shi isa nake so ka kwashe wannan kujeran.
Shi ne nake nuna ma. Daga baban har zuwa sauran makarraban nasu duk jahilai ne.
Allah taimake ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi.
Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma bamu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma baku magani a bisa dokoki da ƙa'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobi Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.